Cika bisa imani ga aiki ne mai kyau da yana nan ga ka tabbata wani ya tsira.
A madadin Majalisar Ƙoli ta Haɗin Kan Musulmi ta Duniya mai mazauni a birnin Makka mai tsarki, ƙungiyar nan mai bara tallafi ta ƙasa da ƙasa da ke ƙasar Saudiya tana shaidawa jama'a cewa mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sakkwato, a ranar Litinin ta 26 ga watan 10 na wannan shekarar zai jagoranci taro na musamman domin raba tallafin kuɗin karatu ga marayu da ke jihar Sokoto. Wannan taron shine karonsa na biyu wanda ƙungiyar bara tallafi ta ƙasa da ƙasa za ta gudanar a jihar Sokoto. Za a baiwa yara marayu maza da mata su kimanin 400 tallafin kuɗin karatu a wannan ranar. Za a yi wannan taron ne a ofishin gundumar sanata mai wakiltar Sokoto ta Arewa ke kan titin Garba Duba a Sokoto ranar Litinin 26 ga watan 10 da ƙarfe 12 na rana. Marayun da za su amfana da wannan tallafin za su hallara tun ƙarfe 7 na safe domin tsara yadda shirin zai gudana. An kuma kasa shirin zuwa kwanaki 2, fara da ranar Litinin da ƙananan hukumomin Dange Shuni, Yabo, Binji da Wamako, sai kuma ranar Talata 27 ga wata ƙananan hukumomin Sokoto ta Arewa, Bodinga da kuma Sokoto ta Kudu. Mun gode. Sanarwa daga Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarki Yamman Sokoto, kana wakili a Majalisar Ƙoli ta Haɗin Kan Musulmi ta Duniya mai mazauni a birnin Makka mai tsarki.
Na akwai tagaran nan hal mu tsora suka gurin mu ya cika kowa dariya gaba ka.